أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها.
Allah ya ce a gaya muku wali Sulaiman riha, Allah ya hore ma Annabi Sulaimana iska. Wannan iska irin ɗo hendu na hendu jinnu, a'a, hendu pat ma be hendu jinnu, be hendu wannan iska da wannan iska Allah ya hore masa, da kuma iska na aljannun ma Allah ya hore masa. To amma a nan a anbiya'i Allah yana gaya mana ya hore ma Annabi Sulaimana wato iska. Iska idan ya shimfiɗa wani babban kafet ko wani babban abu kamar tabarma, idan ya shimfiɗa shi kamar mutum 1000 sai su hau kai da tukunyansu, har da dawaki, har da abinci, har da mutane za a hau. Annabi Sulaimana sai iskar sai ta tashi da shi.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر.
Idan tafiya ne za ka yi ta kafa kai, in za ka yi tafiya ko da abun hawa sai ka yi wata guda kana tafiyan, amma Annabi Sulaimana rana ɗaya zai tafi kuma zai je ya dawo.
وأسلنا له عين القدر.
Kuma Annabi Sulaimana wato shine Allah ya hore masa. Kai, Annabi Sulaimana Allah ya hore mishi abubuwa. Daga cikin abubuwan da ya hore masa Annabi Sulaimana shine Allah ya hore masa yake yana da prison na aljannu. Duk duniya babu ƙasar da take da prison na aljannu. Idan akwai kuma a gaya mini. Duk duniya shine yake da ainihin wato oda inspector na aljannu, oda a'a mai anini ɗaya, mai anini biyu, wanda za su kama aljannu su kulle a cikin kuma su samu su sarƙoƙi ba yadda suka isa su gudu. Suna tsoron Annabi Sulaimana ƙwarin gaske. Wannan shine Annabi Sulaimana ɗan Dauda. Yana da kyau mu gaya muku nasaban shi, mu faɗa ko mu wuce? An ce Sulaimana yana daga cikin 'ya'yan Annabi Dauda, wato 'ya'ya 19. To Annabi Sulaimana yana daga cikin wato 'ya'yan Annabi wato Dauda. An ce Sulaimana ibnu Daud, Daud Ibnu Isha, Isha Ibnu White, White Ibnu Ba'is, Ba'is Ibnu Salmon, Salmon Ibnu Nashhur, Nahur, Nashhur, Nashhur Ibnu Aminadin, Aminadin Ibnu Iram, Iram Ibnu Hasranun, Hasranun Ibnu Farid, Farid Ibnu Yahuza, Yahuza Ibnu Yaqub, Yaqub Ibnu Ishaq, Ishaq Ibnu Ibrahimu Khalilullah. Wannan shine nasaban Annabi Sulaimana dan Dauda. An ce Annabi Sulaimana dan Dauda yana da mata 1000. Mata nawa? Yana da mata guda 1000. Guda 300 shine ya biya sadakinsu, guda 700 sadaka ne. Mata nawa? Allahu akbar. Wata rana Annabi Sulaimana da ya zauna ya kasaitan mulki sai ya ce, ya Allah, zan zagaye mata 1000 nan duk zan kwanta da su, mata na ne, zan yi kwanciya da su na aure. Idan na yi kwanciya da su gaba ɗaya na aure, Allah ina so ka bani aihuwa, zan samu sojoji domin su taya ni wato ɗaukaka addininka Allah. Malamai suka ce Annabi Sulaimana sai bai ce insha Allah ba. Da bai faɗa insha Allah ba, Annabi Sulaimana ya kwanta gaba ɗaya da matan. Da ya kwanta da matan gaba ɗaya, cikin mata da ta ɗauki ciki duka ba wanda ta ɗauki ciki sai guda ɗaya ta ɗauka, ita ma ta ɗauki ta haifi rabin mutum ta haifa. An ce Annabi Sulaimana bai ce insha Allah ba. An ce Annabi Sulaimana Allah ya tambaye shi, Sulaimana me kake so a baka? Sai Annabi Sulaimana ya ce, Allah abin da nake so. Ya ce faɗi duk abin da kake so. Sai ya ce, Allah ina so ka bani ilimi.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا.
Ubangiji ka gafarta mini kuma ka bani mulki.
لا ينبغي لأحد من بعدي.
Ubangiji har in ka bani mulki kuma mulkin nan da zaka bani ya zama kuma a duniya ba wanda zai sake zama irin yana da irin wannan mulki.
إنك أنت الوهاب.
Ubangiji kai ne antal wahab, wato kai ne mai karɓan addu'a. Ubangiji na roƙe ka ka bani irin wannan mulki.
Sai
فسخرنا له الريح.
Allah ya ce sai muka hore ma Annabi Sulaimana wato iska.
تجري بأمره.
Tana tafiya ne da umarnin Allah.
رخاء حيث أصاب.
Duk inda yake so iskan nan in ta cika ta ɗiba sai ta nosa. Kaga wato jirgin sama yanzu kuka duba masu technology ya kamata ku gane jirgin sama ita ma da iska take tafiya, da iska take tafiya. Sai ta ja ta face ta face ta face, an taka ta an taka ta, sannan masu ba da izini a control power ta je ta yi kwana ta ɗau seti ta yi balance. Sa control power za su ba ta izini ta tashi kafa kaza. Kuma pilot din zai gaya muku yana cikin jirgi kowa ya ɗaura seat belt, zai ce muku to ni ne pilot mai suna wane kaza, za mu tashi zuwa ƙasa birni kaza, kuma zan yi tsakanina da ƙasa, wato zan bar tsakanina da ƙasa zan bar kafa 30,000 ko dubu kaza ko 20,000 kaza zai faɗa. Saboda haka zan yi take off. Shikenan kowa ya ɗaura seat belt. Ma'aikatan jirgin ma za su je su zauna su ɗaura seat belt. In jirgi ta yi take off, in aka ga dama daga nan kuma sai a kukkunce belt, masu wayoyi duk su sa wayoyinsu a flight mode. Sannan daga nan jirgi in ta yi balance kuma sai kowa ya kunce belt ɗin shi, mai zuwa bayan ɗaki, mai zuwa wani abin da zai je, mai shan shayi, mai cin wani shortcake ko wani dan wani abincin da ake bayarwa abinci ya ci, wanda zai dan motsa kafan shi ya yawo ya motsa. In lokacin da jirgin kuma za ta yi landing za a ce kowa, everybody, kowa ya sa seat belt saboda jirgin za ta sauka ƙasa. Haka ne. To jirgin wato Annabi Sulaimana ita iska ne. In aka zo aka zauna ba wani seat belt, tsaban ta zauna ta yi balance, karewan Allah, tsaban ta yi balance, ta yi balance, ta zauna daidai, babu wani seat belt da za a sa, kuma babu wani mutum ɗaya wanda zai faɗi. Annabi Sulaiman sai ya zo ya zauna. Idan ya zo ya zauna, idan zai yi tafiya, in yana so a mishi rumfa, tsuntsaye ne kawai za su zo su mishi rumfa a sama. Idan ana so a zuba ma mutane turare a yi kamshi, ka san wani baya wanka, idan taron mutane aka yawa wani zaka ji shi warin hamata, wani tsami yake yi. To Annabi Sulaimana saboda kasaita na mulki, turare wata tafki ne ake yi na turare, tafki tafki kaman wato reservoir na ruwa, kaman swimming pool. Tsuntsaye sai zo su shiga ciki. In suka shiga ciki sai su ɗiba turare sai su dinga barbada ma mutane farfar farfar, kawai sai ka ji ko moye ɗan ura ko moye kamshi, kawai kamshi yake ji. Wannan Annabi Sulaimana kenan. Annabi Sulaimana yana da ainihin aljannu. In ya ba su umarni, in aljanni bai yi aiki ba, in aka dake shi sai aljanni sai ya ƙone. Sa'an nan kuma yana da tsuntsaye, shugaban yana da tsuntsaye wanda suke tafiya, shugaban aljannu ifritu min aljinni. Tsuntsaye kuma suka wanda aka bamu labari a cikin Alkur'ani shine huda huda. Sa'an nan kuma mutane wato shine Annabi Sulaimana yake tafiya rangadi.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير.
Aran maka aje wannan ayan aljihunka tukuna, aje ko kuma kwakwalwanka, za mu kawo bayani. Bari mu yi bayani ku ji briefly. An ce Annabi Dauda, Annabi Sulaimana wato yana da mata 1,000. Cikin mata 1,000 nan 300 shine ya biya sadaki, amma sauran wato ana kiransu sadaka. Wanda yake so ya duba ƙarin bayani ya duba Albidaya wan Nihaya, zai samu wannan bayani da na faɗi. Idan kuma ba haka ba, wanda yake son ƙarin bayani ya sake duba wato hadisi Fathul Bari, ya duba Fathul Bari. In ya duba zai ga wannan bayani. An ce wato ya duba hadisi na dubu uku, wato na 3424. In ya duba Fathul Bari zai ga wannan maganan da ban faɗa ba ma zai gani. Annabi Suleimana saboda horewan Allah da Allah ya hore masa, an ce wata rana Bayhaqi ya ruwaito daga Ismail Ibnu Qutaiba daga Abu Malik, ya ce wata rana Annabi Sulaimana saboda kasantar mulki yana tafiya da mutane, sai ya ce musu, sai ga wani tsuntsaye guda biyu, sai ya tambaye su, ya ce ma mutanen da yake tafiya da su, sai ya kamar sahabbansa, sai ya ce waɗannan tsuntsaye guda biyu kaga suna haɗa baki, ɗaya sai ya juya ya juya ya juya ya juya ya kuka ya kuka sai ya juya. Ya ce kun san abin da waɗannan tsuntsaye suke faɗa? Suka ce Allahu wa rasulahu Sulaimanu a'lamu, Allah da Sulaimanu shi ya san abin da ake nufi da wannan tsuntsaye suke nufi. Ya ce to ɗaya tsuntsuwan budurwa ne, ɗaya tsuntsuwan kuma namiji ne, saurayi ne, yana mata bobo ne. Ka san ka tsaya gaban kana neman aure, ko kai babba ne, akwai ɗan barazana, ka ɗan aske gashin bakinka, ka ɗan gyara. Wata mata ma wai wani mai gemu kamo biyu ya zo gajinta yana neman ta, wai sai ta ce wai sai ya yanke gemun nan, wai ta bata son gemu yayi dogo, bata so. Kuma shi kuma sai ya biye ta, sai je yanke gemu. Kar ka biye su, sai ka je ka duba akwai masu son masu gemu, sai ka je ka aure mai gemu, ka rabu da ta tunda bata son masu gemu ita. Ai gemu siffan annabawa ne. Duk wani ba annabi da zaka karanta tarihi shi zaka je yana da gemu.
Saboda haka gemu siffan annabawa ne. Abinda dai ake so, gemun din a dinga gyara shi, ana tacewa. Manzon Allah yana da kum har guda uku, yana tacewa, yana da aswaki, yana da arik, yana da kuma aswakin wato na icen. Zan karanta muku ta za ku ji saboda tsaftan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana so mutum ya zama yana da tsafta, ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ku yi tsafta, maza ku yi tsafta. Tsafta kai ma da dare in ka dawo daga aiki, kana dawa daga aiki ko daga fatauci ko daga kasuwanci, laifin daga wajen matan ne. Ki shirya ruwan ɗumi. Idan akwai hita, kunna hita. Idan babu hita, wato hita wanda ake kunnawa electric, wanda yake na self contained ready made, an riga plumber ya riga ya plumbing. Idan babu shi, ki boil ruwan, ki tafasa ko da risho ko kuma da charcoal. In kin tafasa, ki aje mishi da tawul, ki aje mishi da mai, ki aje mishi da kayan kamshi. Ki ce mai gida zo raka ka, yana cewa na gaji, zo raka ka. Ki daga shi, ki riƙe shi, mai gida zo mu tafi. Haka nan zai ji daɗi. Yana zuwa, tun yana zuwa ma kina cewa ga sabulu in dan wanke ka, ca barni zan yi. Shikenan kina zuba mishi ruwa, daga nan sai ka ga yayi wanka ya zama fes. Ke ma da dare ki yi wanka ki zama fes. Kar ki yadda ki ci abinci baki goge bakinki ba, ki zauna da warin miyan kuka a bakinki, bakinki ya zama wato baki tsafta. Ana so in dare yayi ki wanke bakinki, ki goge, ki samu aswaki. Idan babu, ki yi irin na matan da, ki goge bakinsu, suna gogewa da gawayi, iyayenmu na da. Ko kuma ki kari ice, itace mai daɗi, amma kar ki sa itace wanda zai sa haƙorin ki zama kamar kin shafa gorongo, wanda zai disar miki da haƙori, ko kuma aswakin da shari'a bata yarda da shi ba, wanda yake disar da haƙori, haƙorin mace ya dishe. Ana so haƙorin ki ya zama kalkal kamar kina tallan Close Up. Kuma ki dinga wage ma bakin ki. In mai gida kin zama bakin ki, ke ma kin sani, in kina so ki gwada bakin ki akwai wari ko ba wari, ki tare hannunki kafin mai gida ya zo, ki haka, ki hura. In ki hura, in bakin ki da wari zaki ji wari. In bakin ki yana wari, ɗauko Tom Tom, irin waɗannan wato irin abu masu flavor, ki dan waɗu ha mukka a mukka ha hunduko ma. Ta mukki ha hunduko ma, shikenan hunduko ma ɗon ura. In kin zo zaki ce, "I love you darling, I love you baby." Mwah. Yake mishi haka, zai dinga jin kamshi. Amma in kika zama bakin ki da wari, ke ma da kanki kina dariya, kina tattare baki, ba kya sakewa, ba kya feeling free. Saboda haka ku sha kamshi. Matanka ki samo Tom Tom ki sayo ki ajiye ma mai gida. In bakin shi yana dan wani zarni, shi ma ki samo Tom Tom ki ce, "Mai gida, ga wani Tom Tom mai daɗi, bari in dan sa maka." In akwai soyayya, ki sa Tom Tom din a bakin ki. Musulunci ya yarda da yin soyayya. Marry without love is like a building without foundation. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin soyayya wato ki nuna ma mijinki tausayi da ƙauna. Ki ɗauki Tom Tom ki sa a bakinki, ko kuma wani ainihin sweet mai kamshi ki sa, ko ainihin wato menene, Trevo irin na da, ki dan saka, yana da dan citta citta kaɗan, ki dan sa a bakinki. Idan kuna soyayya da mai gidanki, kin san baki da ciwo wanda yake da virus a jikinki, sai ki saka Tom Tom din a bakinki, ki ce in akwai kuna good time da mai gidanki, ki ce, "Mai gida, kawo bakinka." Sai ya buɗe bakin shi, shi ma sai ya haka da bakin shi. In ya zo sai ki dan yi tura a harshe, shi ma sai haka, sai ya karɓa. Haka ake soyayya, haka ake soyayya. Ku mata kuna zaune da mazajen ku, haka akwai kuma maganar soyayya. Ba ce tsohuwa ba, da tsohuwa da budurwa da waye duka, idan dai ta yi aure to ta fita daga wannan kunya. Ba a kunya, miji ba a kunya. Shari'ar musulunci ne ta baki lasisi, kada ki yi kunya mai gidanki. Duk soyayyar da kika sani ki zuba, da wanda kika karanta a takarda, da wanda baki karanta ba, da wanda kika ji malamai sun faɗa, da wanda kika yi creating nashi sabo, latest new model, ki sake ma mai gida. Wannan shari'ar musulunci ta baki duk soyayyar da kika yi creating nashi sabo, lada ake rubuta miki. Kun ɗauki alƙawari za ku ci gaba da soyayya? An ci gaba da gaya muku? A'a, ba ku amsa ba. Kun ɗauki alƙawari? Annabi Sulaimana wato shikenan sai ya ga tsuntsu tana, wato tsuntsun tana bobo. Sai ya ce musu, to wannan tsuntsun ne wai yake gaya ma ɗan uwansa, yake gaya ma budurwan tsuntsun nan wai ta zaɓi duk inda za a mata gida a Damish. A Damish kuma ainihin tsauni tsauni ne wuraren, ba inda za a yi gida. Amma tsuntsun yana ce ma wai tsuntsu budurwan wai ta nemi inda take so a mata gida. Shari'ar musulunci an ce in kana neman aure an yadda ka yi ma mata ƙarya, amma kada ƙarya yayi yawa. Ina fata an gane. A shari'ar musulunci kar ka yi ƙarya yayi yawa. Ƙaryan ba wani abu ba ne, ƙaryan ka nuna mata ƙaryan soyayya. Ina fata an gane. Kar ka ce wallahi tallahi in na aure ki jirgin sama zan saya miki. Wannan babban ƙarya ne. It's too much. Everything is too much is bad. Saboda haka ƙaryan zai yawa. Ina fata an gane. Amma babu laifi ka ce mata billahi azim la ilaha illa huwa, akwai aikin da nake nema. A ha inda na samu wannan aiki, kullum ke ne cin macaroni, ke ne cin taliya, ke ne cin spaghetti, ke ne cin Indomie, ke ne cin abun nan vegetable, ke ne cin wato Geisha, ke ne cin wato abun nan wato kifi sardine, ke ne cin kaza, ke ne cin duk kayan alatu. Cikin zaki ci chicken pepper, a'a, pepper fish, cow tail, Kullum za ki riƙa ci breakfast, za mu dinga yi tare da ke, ina miƙa miki a baki, ta ce Allah. Haka ake soyayya. Sai ka tsara ta. Kuma kar ka yadda ka zo da wani kaya ya zama da sufurin sufurin. Mutanen da suna goge kaya da kwalba ko kuma su naɗe kaya. Idan mai gida ya cire kaya, in ya yi hangin nashi a ɗaki, ke mata ki cire kayan, ki naɗe masa, ki ninke mishi, ki aje. Saboda in kun bar kaya a naɗe, iblisai suna taɓawa. Ina fata an gane. Saboda haka ki yi mishi, ki naɗe mishi kaya, sai ki aje mishi a cikin durowa. Mata saboda mugunta, irin ya je sayi shaddansa ba mai ƙarfi ba, shadda kuma kun santa da squeezing, sai ka ga shaddan ta ya duddukula shadda ta saka masa a basket ko a Ghana Must Go, ta danna, har wani danna fuskanta take yi, wai tana cusa mai gida kaya, tana cusawa. Wani mai gida ya dake, ya dake, ya je ya daɗe kuɗinsa, ya sayi takalminsa wajen na 3,000 ko ba shu ya saya, ya zo shine wato number one dress ɗin shi kenan, kwalliyarsa na ƙarshe. Amma takalmin, saboda mata baka samu matan kirki ba, da gangan takalmin in kai mistake ka bari, da gangan yaro zai zo zuba kunu ko kuma ya zuba ti akan takalmin. Yana zubawa takalmin sai kaga ya zama kaman kwale-kwale, sai kaga ya bankare. Wai takalmin mai gidanta ne, kuma wai in zai fita sai ta ce ga takalmin kan nan ka saka mana. Shi kuma sai ayya sarki, madadin ni ne san ce wala ba saka ba, kana sakawa ka zama kula original, ka zama korkor. Shi kenan kawai sai ka saka takalmi, wata bakin takalmi ita ma ta yi wannan bakin kwale-kwale, takalmin ta yi haka. Ita kuma takalmanta duk ta je ta samu wani abun nan ta aje, ta adana takalma. Don mugunta hannun akwatinta bai balle ba, amma takalminka ya lalace. Don mugunta tibinka, hannun tibinka, wato wajen tibinka soft touch bai burme ba, amma wato tibinka ya burme, amma ita abun nan nata, wato menene, kayanta yana nan lafiya kalau. Kai ne da wayanka da robalin, ita wayanta soft touch ne, ko kodewa bai ba. Ko mata zalunci ku ya yawa, waɗansu matan, waɗansu, amma ba ku duka ba, na faɗa waɗansu. Don haka ku canja hali. Annabi Sulaimana ya ce to wannan abin da tsuntsu wato take faɗi. Sai hadisi, sai kuma magana na biyu. Ibnu Abi Hatim ya ruwaito ya ce wato wata rana Annabi Sulaimana ya wato ya je ya ga inda tururuwa, ya je ya ga inda tururuwa take magana. Ya je wato inda ya samu tururuwa take magana. A anji Ibnu Abi Hatim ya ruwaito ya ce Annabi Sulaimana inda ya je ya ji tururuwa ta yi magana da shi, wato a yankin Saudi Arabia ne, Madina, wato ita ce Ɗa'ifa. Ɗa'ifan nan na gaya muku a karatuna, su ne a duniya babu makarantar, su suka fara yin makarantar hadda na kurame a duniya, Ɗa'ifa. Ɗa'ifan nan su ne wanda manzon Allah ya je wurin lokacin hijiran farko suka jefe shi, in ji malaman tarihi. Saboda haka Annabi Sulaimana to a Ɗa'ifa ya gamu da wannan tururuwa, wato ya ji maganar tururuwa ɗin. An ce har da sunan tururuwan da kuma aikin tururuwan, domin tururuwa suna da shugabanci. Kuna ganewa ko? Kamar yadda shi Ibnu Hatim ya faɗi akan wannan labari, ya ce tururuwan wato ita ce Jarsa, ita sunan tururuwan wato ana kiranta Jarsa. Sa'annan kuma tururuwan nan da Annabi Sulaiman ya yi magana da ita, wato tana daga cikin kabilan Banu wato Shai Sabani. Shai Sabani sunan kabilan tururuwan da Annabi Sulaimana ya yi magana da ita kenan. To an ce Annabi Sulaimana dan Dauda shi ya kasance yana magana da aljannu, kuma yana magana da dukkan kowane irin dabban duniya. Kowane irin dabban duniya yana magana. Akwai waɗansu tsuntsaye ma sun taɓa kawo masa ƙara. To amma bari mu je mu ji faifayen a cikin Alkur'ani. Kace wai ne?
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Allah ya ce hakika mun ba ma Annabi Sulaimana da wato mun ba ma Annabi Sulaimana dan Dauda, wato da shi Daudan ma mun ba shi ilimi.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
To lokacin da Annabi Sulaimana ya hau kan kujerar mulki, ya gaji babansa Annabi Dauda, wato sai yana wannan magana, sai yana cewa wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadi. Na gode wa Allah da ya fifita ni a saman sauran bayin mutanen duniya.
من عباده المؤمنين.
Bayi wato mu'minai, inji Allah.
وورث سليمان داود.
Annabi Sulaimana ya gaji babansa, wato shine Annabi Dauda.
وقال يا أيها الناس
Yace ya ku mutane na,
علمنا منطق الطير.
Ubangiji.
Ya sanar da mu magana da tsuntsaye.
وأوتينا من كل شيء.
Kuma Ubangiji ya ba mu dukkan abin da zai ba mai mulki ya bani.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Wannan falala ne bayyananne, in ji Annabi Sulaimana.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس.
Annabi Sulaimana ya tara rundunan aljannu da mutane da tsuntsaye.
والطير.
Waɗayar da tsuntsaye.
فهم يوزعون.
Ana kakange su, wato kowanne yana kan wato layinsa.
حتى إذا أتوا على واد النمل.
Har ya tafiya ya zo da gidan tururuwa wanda Ibnu Hatim yanzu na gaya muku a wato a Ɗa'if.
قالت نملة.
Wato sai tururuwan ta ce,
يا أيها النمل.
Ya ku tururuwai.
ادخلوا مساكنكم.
Ku shiga gidajenku.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
Kar Suleiman ya take ku da rundunansa.
وهم لا يشعرون.
Alhalin bai sani ba.
فتبسم ضاحكا من قولها.
Sai Suleiman yana cikin tafiya a convoy. Convoy, kun san inda ake tafiyan convoy ai, ba sai an gaya muku ba. An shirya jifa-jifai ana tafiya. Ga bodyguard, ga sojoji, ga SS, ga DSS, ga wane ne wane ne, intelligent, ana tafiya mulki na kasaita. Ga motocin nan an yi polish ɗinsu, suna walƙiya, suna wato hananiya. Kaga dole akwai burgewa. To Annabi Sulaiman ya shirya irin wannan convoy ɗin shi, nashi na aljannu ne. Ganin aljannu ma ya shiga kallo. Kawai ka tsaya kana kallo, kaga aljannu suna wucewa, ai dole kawai bakin ka ina ga kuma ba dama su taba mutane. Kawai Annabi Sulaimana aka shirya masa, sai aka tsaida aljannu, aka tsaida tsuntsaye can, aka tsaida mutane. Annabi Sulaimana da ya ji maganan tururuwan nan, fata basama ko?
فتبسم ضاحكا من قولها.
Fata basama, sai Annabi Sulaimana wato sai yayi murmushi. Ya murmushi ke smiling, sai murmushi. Mata aka ce duk matan da bata ma mijinta murmushi to ba matan kirki ba ne, ba kai sa'an mata ba. Ana so mata kullum in kika zauna gwaje mai gidanki, tun bai yi abu ba ki dinga dan mishi murmushi na smiling. Kar kuma kina mishi murmushi na gwalo ba, sai ki haka ki kalle ki ce ki ga yalo da dariya, zai karbu, zai fara cewa ni ko ban yi kwalliya ba ne, me kike dariya? Amma in kika yi murmushi, ya ce me kike murmushi, ki ce kai wallahi kai kyau, sai ki ji ya ce haba dan ma yanzu mun fara girma. Ai wallahi la dinda. Ana so ki dinga sai kin zauna da mai gida, mai gida na zaune a nan three star, ke kina zaune a single, kina zaune kin yi haka. Yaya an kai ruwan wankan ne? An kai ruwan. Yau me za a dafa ne? Sai abin da kace. Wallahi gaskiya ne, akwai mata masu yin wannan. Kuna da mamaki ko? Ba mata masu haka ba? Akwai mata ba kyau. Ana so ku saki fuska ma mazajen ku, saki fuska. Ko bako ne ya shigo gidanki, yana shigowa gidanki ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kika ce wa alaikum, kika dake. Don Allah bakon nan zai ji daɗi? Ba rahama. Ya ga gidan nan sai ka ga ya fara cewa zai tafi. Sai ya ce wallahi dama zan zo na wuce ne ma, nace bari an gaishe ku. Ko kin ce ga ruwa, sai ce a'a ba zan sha ba. Amma bako na zuwa ya ce assalamu alaikum, a san da zuwa, wa alaikum salam wa rahmatullah, kwana biyu, daga ina abawa, ni na ga kamar na san ki, wallahi na san ki, amma kuma na manta da inda na san ki. Ai ni ne yar yaya Talatu. In ta fara zuba, ana zuwa ana tana ta zo da dan Ghana must go ɗinta, ta dan zo da Ghana must go ɗinta, ta ga an sake mata fiska. Shikenan an je an dan kawo soyayyen nama da dan soyayyen ainihin kaza da dan drinks an aje mata. Sai a ce wallahi ina yaya yake? Ai yaya ya fita baya nan. To wallahi daga abun nan na zo ne dan muku kwana biyu. Ta ce ai mu wallahi sai kin yi wata ki zauna. Ta ce kwana 2 zan yi. Wata kuma ta ce to kwana 3. To kwana 3 in ta gani, daman ka'idan bako kwana 3. Ku yan mata da mata in kun je gidan yan uwanku, musamman irin mata kazaman nan, akwai mata za ka ga sun je da yara, wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan, sai ka ga yaya kamar guda bakwai tana jan su. Yadda ka san ƴaƴan abun nan suna ƴaƴan abun nan suna tana jejjere. Wannan can an jima ya ci to cikin shi to gurjaja, yan yi kaci mama, yan yi kaci. To su kin je wancan gidan ba ko kafin a je a nemo ko ya je ya kashi a interlock, kafin a je a nemo ya musu kashi a tiles, kafin a je a wani abu ya musu kashi, ya musu fitsari akan wato kujeransu. Kujeransu kuma kujera mai bargo ne mai yaji. Yayi zai ga mutanen gidan suna Allah Allah ki tafi, yaushe ne za ki koma? To ita kuma ta ga daɗi sai ta ce a'a, ai yanzu ma na fasa, ina ga zan yi kwanaki.
Suka buga suka ga babu, sai su ce to za mu yi tafiya mu ba za mu yi tafiya. Eh, kin je gida kin ga mara cewa za a yi tafiya, to baki da gaskiya, ba kyau. Bari amma ku formula ko na wuce. Idan kun je gidajen yan uwanku, abinda za ku yi in kuna so ku samu zama da kyau, ku kwaɓi 'ya'yanku kar su dinga zana musu. Wani sai ka ga ya je ya nemo gawayi yana zane a jikin bango. Bangon yan birni, bangon ana iya wankewa, kuma bangon yan birni ba a tsagawa da reza, balantana a zo a zana jikin mota. Kar ku bar yara su yaka, za a tsane ku a gidan. Abu na uku, idan kun je gidan yan birni, ku dinga taya su ne suke so, sai ku dan taya su aiki. Kar ki je don kin ga suna da house girl da house boy, ma'aikatan gida, ke ma ki je ki miƙe kafa wai kin zo za ki huta, ba za ki taya su aiki ba, to za ki gumje su, za su gaji da ke. Amma ki zo ki ce me zan miki, ki ce a sai ki ji suna cewa kai wance akwai aiki, ai wance ni duran da za ta zo wallahi ta zo, wance kan bata kashe jiki. Amma wata wani ta zo sai ta yi cross leg, ita ma sai ta har da kafa, ita ma wani sai ta zauna, ba za ta je ta gaishe da wanta ba, ba za ta je ta gaishe da matan wan ba, sai ka ga ta har da kafa, wai a zo a gaishe ta. Can ma sai ta je, in ta koma kawai ta ce matsiyaciyar matan ta zo ta kane ni, yayana ta zauna komai sai ita. Nan ina zaune ba sa kawo mini abun karyawa wai sai ƙarfe 11. To ni ina na saba shan dumame. Ba kyau. Ba ni labari a cikin Alkur'ani.
فتبسم ضاحكا من قولها.
Annabi Sulaiman wato sai ya ji, wato sai ya kyalkyale da dariya min kauliya, saboda maganan tururuwa.
وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي.
Sai ya ce ya Ubangiji na, Ubangiji, ka cusa min ilhama wanda zan maka godiya game da ni'iman da ka mini.
وعلى والدي.
Game da iyayena da ka musu ni'ima.
وأن أعمل صالحا.
Aikin da zan yi maka nagari.
ترضاه.
Wanda za ka yarda da shi, Ubangiji.
وأدخلني برحمتك في عبادك
الصالحين. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, ka sanya ni daga cikin bayi wato nagari, Ubangiji.
فتفقد الطير.
Sai Annabi Sulaimana yana binciken tsuntsaye. A wannan wurin tsayawa brief, ka tsaya nan, zan yi bayani. An ce Annabi Sulaimana ɗan Dauda, wato an gina masa wato benaye, aljannu sun gina mishi benaye a Yamal. Wato ga sunayen benayen da aka gina mishi, ana kiransa Gumda Palace da suka gina mishi Gumda. Sai palace na biyu, palace uku suka gina masa. Palace na biyu ana kiran shi Salihina. Palace na uku ana kiran shi Mal'un. Waɗannan palace ɗin su ne aka gina ma Annabi Sulaimana ɗan Dauda. An ce wato wanda ya gina wato Baitul Muqaddisi wato shine Annabi Yaquba. Tsakanin Baitul Muqaddisi da a ɗakin Kaba shekara 40 ne. Annabi Yaquba shine ya gina wato Baitul Muqaddisi a wannan ƙaunin tarihi da shekara 40. Ko ruwayan Sa'idu binu Jubair da Abdullahi binu Abbas da Ibnu Abi Hatim ya ruwaito cewa wato shi Annabi Sulaimana ɗan Dauda ya kasance wato ya yi mulki shekara 20. Ya yi mulki shekara nawa? Shekara 20 ya yi mulki. Bayan ya yi shekara 20 so da mulki, sai ya rasu yana da shekara 52. Ya rasu shekara 52. An ce wato gara, aljannu sun jinjina ma gara, gara da suka zo suka ci sandan Annabi Sulaimana lokacin da Annabi Sulaimana ya rasu. Aljannu suka jinjina ma aljannu, suka jinjina ma gara, suka ce ma gara, taimakon da zamu muku, tunda kun kayar mana da Annabi Sulaimana, ba ma samu mu sake mu je ko ina, muna jin tsoronsa. Da muka gane ya rasu shi muka watse a duniya. To taimakon da zamu muku ko gara, duk inda kuke so ku gina waje a ƙasa, to za mu kawo muku taɓo.
Shi yasa waɗansu masu tsafi zaka ga in ka je kofan shuri, zaka je ka ga wani an jefar da dawa, an barbaɗa dawa, waɗansu an barbaɗa waɗansu abu, waɗansu hasulalla zaka ga an saka sadaka a wurin. To kar ku yadda.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته.
To tsaya rama, bari in yi bayani. An ce bayan rasuwan Annabi Suleimana dan Dauda, wanda ya gaje shi wato shine yaron Annabi Suleimana dan Dauda. Wato yaron Annabi Suleimana dan Daudan nan shine wanda ya gaje shi, ana kiran shi Rahab Umma. Rahab Umma sunan shi, wanda ya gaji Annabi Suleimana dan shi. Ya gaje shi, ya hau karagal mulki shekara 17. Sa'annan shi ma ya rasu. Sannan wani dan uwan shi, shi ma kaninsa kuma na biyu, shi ma ya sake gado a gare shi. An ce wannan Baitul Muqaddisin nan, wato zamanin Sayyidina Umar yana khalifa, a Sayyidina Umar yana khalifa ya je, wato ya ziyarci Baitul Muqaddisi lokacin Amru bin As yana gwamna a Misira, da Abdurrahman bin Auf, wato su ne cabinet na Sayyidina Umar. Kun ga suna daga cikin mubashiruna biljanna, wato su suka taka masa baya shi wato a Annabi Sulaimana wato ya je wajen. To shine Allah yake so ya bamu labarin faifayin labarin Annabi Sulaimana. Bari mu ji faifayin. Me kace?
فلما قضينا عليه الموت.
A'a, aran ka dawo ka ci gaba da yayi. Yanzu ya tsaya, tsuntsaye sun tsaya, da suka tsaya.
وتفقد الطير.
Sai
فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Bayan Annabi Sulaimana ya dan tsaya brief, dan tsayawa brief din da za a yi din na a huta, sai kawai sai aka nemi tsuntsu ba sa nan, tsuntsu huda huda baya nan. To ka'idan Annabi Sulaimana, in za a yi tafiya to zai dinga bincike waye baya nan, waye yake nan, me ya faru, waye ko lafiya ko wani abu, sai an tambaya kowa lafiya, sai a ci gaba da tafiya. Saboda haka an yi bincike sai ba ga huda huda ba. Da ba ga huda huda ba, ha, sai yayi magana. Me yace?
فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Yace ina huda huda ne ta kasance ba ta nan.
لأعذبنه عذابا شديدا.
Yace zan mata azaba, azaba mai tsanani.
أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان
mubin, ko kuma na yanka ta, ko kuma na fige ta, in jefa ta firrami cikin rana, tsuntsaye su riƙa cin jikinta, zafin rana ya dame ta, ko kuma ta zo mini da hujja bayyananne, ko kuma na yanka ta a cinye ta.
فمكث غير بعيد.
An gama wannan magana, fama kasa gaira ba'id, sai ga huda huda ta halarci wajen Annabi Sulaimana. Kuma dama ana neman ruwa za a yi alwala a yi sallah. To huda huda ita take nuna waje, ta ce wannan akwai ruwa a nan, sai aljanu su tone, sai a cire ruwa borehole, sai a yi alwala a yi ibada, kuma sai a ci gaba da tafiya. Kaji Annabi Sulaimana tsaban kasaita mulki. Sai an zo waje ne sai a nuna wajen akwai ruwa, aljanu su tona immediately, suna tonawa a yi buƙata da ruwa, sai a bar ruwan kuma ya zama abun amfani ma mutane. Wani abu sai Annabi Sulaiman, tsaban mulki. Idan dandazon mutane yawa, ruwa kaɗan baya isan su. To sai in aka nuna sai a tona babban waje, aljannu kowa mutane a yi amfani da ruwa. Tsaban kasaitar mulki. To saboda haka ya tambaya ina huda huda, in bata zo ba zai mata azaba, zai fige ta, za a jefa ta rana ko kuma a yanka ta. Yana gama wannan magana.
فمكث غير بعيد.
Fama kasa gaira ba'id, ba jima ba sai ga huda huda sai ta halarci wajen Annabi Sulaiman inda yake. Wa hadara li Sulaiman, sai ta halarci wajen da Annabi Sulaiman yake. Bi rafa'i rasi, tana daga kanta, wajen biha, wato ta buɗe fiffikenta, wajen liha, ta saukar da fiffikenta kasa, wato sai ta yi mishi saluting kenan, ta yi saluting. Saboda haka falamma ra'a Sulaimana, lokacin da Annabi Sulaiman ya ga wannan tsuntsun ta kaskantar da kai, ta ba ta yi respect, sai ya ce mata amma yulqa fil ghab, ina kika je sanda muke neman ki ba mu ganki ba? Sai ta ce ma Annabi Sulaimana.
فمكث غير بعيد.
Shine fa makasa gaira ba'id, wato sai ta halarci
فقال أحطت بما لم تحط به.
Sai ta ce na je inda baka je ba, Sulaimana.
وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Kuma na zo maki ya.
إني وجدت امرأة تملكهم.
Wato ranar ne fara jin labarin Balkisa, sai ya ce inni wajadtu imra'atun, na tadda wata mata. Muna Suratul Namli ne yanzu, Allah ramma yana Suratul Namli ne, ba an biya ba ne. Saboda haka ya ce na tadda wata mata, wato tana mulki. Yaya take?
وأوتيت من كل شيء.
Kuma wannan mata an bata wa utiyat min kulli shay'in, an ba ma dukkan mai mulki na mace, An bata abin da mace za a bata mulki, an bata. Huda huda ne take hailing ɗinta, take yaba wannan Balkisa ɗin.
ولها عرش عظيم.
Walaha arshul azim, kuma tana da wani babban gado. Gadon yana da ƙofofi guda bakwai. Gefen akwai gold da yakutu da murjan, wannan gefen akwai jauhari, akwai menene menene, wannan akwai munduwa da yakutu, wannan haka aka yi ma ƙofofin kwalliya. Babban gado ne, ƙofofi wato zira'i 7. Haka malaman tafsiri, ko wannan tafsirin da yake gabana ya faɗa tsawon gadon zira'i kaza ne, zira'i kaza ne. Kun gane? To wannan katon gado ne. Yana gaya ma Annabi Sulaimana. Me ya faru?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
To abin da ya tayar ma Annabi Sulaimana hankali, ya ce wajadtuha wa qaumuha yasjuduna lillahi min dunillah. Ya tadda matan da mutanenta suna bautan Allah, suna bautan wani Allah wanda ba Allah ba. Gunki.
وزين لهم الشيطان أعمالهم.
Shaitan ne ya kawaitar da son zuciyarsu.
وصدهم عن السبيل.
Ya kange su daga barin fahimtar hanya.
وهم لا يهتدون.
Wahum la yahtaduna, waɗannan ba za su shiryu ba.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض.
Me ya hana waɗannan Balkisa da jama'anta ba su bauta wa Allah da yake fitar da ruwa kwara-kwara daga sama ba?
ويعلم ما تخفون.
Kuma Allah ya san abin da ake ɓoyewa.
وما تعلنون.
Kuma Allah ya san abin da ake bayyanawa.
الله لا إله إلا هو.
Ai da sun bauta wa Allah shine babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
رب العرش العظيم.
Idan ma Balkisa tana gadara tana da gado, Allahu rabbul arshil azim, Allah shine yake da babban gado al'arshi.
قال سننظر.
Mai girma. Sai Annabi Sulaiman ya ce sananzur, zan duba.
أصدقت أم كنت من
Kadibin. Asadaqta, huda huda ka faɗi gaskiya, am kunta min alkazibin, ko ƙarya kake faɗi ne huda huda, zan duba an gani. Kaga manyan mutane idan suna magana, in mijinki yana magana, kar ki ce masa in ya magana ki ce ƙarya. Ko fafa yake miki, ki ce a ba ki ce ƙarya ba, sai dai ki ce ha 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 ha, mai gida, mai gida, kai mai gida, wallahi kana burge ni. Shi da kanshi zai zargu. Amma mai gida yana balbala ko yana miki labari ya ce billah, ai mata wanda ta iya dabara zama da miji, ko yaushe tana yaba miji. Yanzu idan mijinki dan kokuwa ne, da ya je kokuwa kuka tafi kokuwa, ya kika raka shi? Ba ana tafiya kokuwa ba misali. To da ya je yana kokuwa, ko da an daga shi an maka shi a ƙasa, idan kin dawo ke ki kwantar masa da zuciya. Abin da zaki ce, eh, zaki ce kai mai gida, Allah yau ɗin nan in ba don dan wani abu ne ya zamar da kafanka ba, wallahi sai ka da kai ba. Sai ce ashe kin gani. Amma kina hira da mai gida ka ce kai mai gida yau ka sha ƙasa an nana ka fa, wallahi sai ka kun yi faɗa. Sai ce ni ke banza ne wallahi, ba na so ba ki iya hira ba wallahi. Sai ka ga ya ɓata rai. Amma ki zuga shi, ki yaba shi, ki ce haba ai mai gida na isa an ka wallahi, ai billahi lazi in ba wani dan abu ne na ga wani abu ya zame ma da kafa, wallahi in ba don haka ba yau da mu ne da wannan kofi. Sai ga ya ce ha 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 ha, ai mu ne ai aka ke yi da zama da mai gida. Amma ki mai gida ya zo yana abun nan, sai ya gama kwalliyarsa, ya dan saka kayansa kawai, ya ce kai wannan kayan ka roba ne, ba yi haka. In ya za ce kai mai gida kaga kyan da kai kuwa, kai mai gida wallahi baka saka fita ba. Yaya? A ni wata za ta ƙwace min kai, wallahi baka isa ba. A sai ki kama shi, a ita ta Allah ki bari, a ni babu, a mai gida wallahi ni yau kawai ina son dinga ganin ka. Sai ka je yana jin daɗi yana gyara rigar shi. Aka ake zama da mai gida. Amma ku kun zauna kullum ku dinga bata ma miji rai, ba kwa miji soyayya, ba kwa kwantar miji da hankali, kullum sai dai a kawo, a kawo, a kawo, babu magi, babu gishiri, babu nama, babu abun nan cefene, babu tattasai, babu attarugu, babu, babu. Miji baya sai dinga jin babu babu. A dinga dan kawaici. Can kuma sai kaga an turo wata yarinya, yarsa ne, sai kaga madadin a turo sai ka je wata ma tsaban girman kai ma ba za ta je ba, sai ce je ki wajen baban ki karɓo mini cefene, ki je ki karɓo kuɗin cefene. Ita kuma sai ta tashi ba komai, ba ladabi, ba biyayya, sai ta je zallau zallau zallau, wai ka bani kuɗin cefene, wai cefene ke ne cefenen ai ba ladabi. Ke za ki taso ki yi trekking ki zo wajen shi ki zauna a gefe. In kin kalle shi akwai kuɗi, ki ce ah mai gida ya gajiya, ah yau ina za a je ne yau hakan nan ake ta kwalliya hakan nan, ni fa ban gane ba fa mai gida. Sai ki dan lashe shi, sai ki ce to abin da nake so da kai mai gida, yau ba mu da kaza, ka ba mu kuɗin cefe.
Don yau dan nan na san kuɗin nan za a je a yi raba daidai, toshi za a je a yi yau a raba kuɗin. Haka ake zama da shi da wayo. Sai ce wa ya ga miki ina neman aure? Ko kuma wa ya ga miki? A'a, to ni ko ka nema ma ba komai, ni wallahi da ina da kuɗi ma da na biya ma sadaki. Haka ake yi. Wa ta taba biya ma mijinta sadaki a nan ta daga hannu? Babu. Babu. Da har ga mun bai a cikin Alkur'ani, bari mu ji.
قال سننظر.
Sai ya ce sananzur, za mu duba mu gani.
أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Za mu duba mu gani sadakta am kunta min alkazibin, ko kuna daga cikin masu ƙarya. Wato
اذهب بكتابي هذا.
A'a, sadakta, za mu duba mu gani huda huda kin faɗi gaskiya, am kunta min alkazibina, ko kina daga cikin masu ƙarya. Kaga bai ce mata ƙarya ba. Kaga magana yana da kyau ku dinga ɗaukar formula a cikin Alkur'ani. Haka Annabi Yaquba ma yayi magana da ƴaƴan suka zo suka ce masa inna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'bu.
وما أنت بمؤمن لنا
ولو كنا صادقين.
قال بل سولت لكم أنفسكم
Amra. Ne ce?
فصبر
Jamil.
والله المستعان على ما تصفون.
Wato da Annabi Yaquba da suka zo suka gaya masa inna nastabiqu wa tarakna Yusufu inda mata'ina fa akalahu dhi'bu wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin, ko mun gaya maka gaskiya ba yadda zaka yi ba. Baban da yake kaga ku dinga ɗaukan formula, madadin ya ce to ƙarya ne, sai ya ce a bal.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Ya ce walaisa amru kazalik, ba haka ne gaskiyar labarin ba. Ya ce ni dai zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau kawai.
فصبر جميل.
Fasabarun jami, zan yi haƙuri mai kyau kawai, ni dai na haƙuri na bari, amma gaskiyar labarin ba haka ba. Kaga bai ce ma yaran ƙarya ba, bai ce kaza kaza ba, sai ya shiru, sai ya faɗa musu, sai ya ce musu me?
والله المستعان على ما تصفون.
Ka dawo fa inda mu ci gaba da karatu a nan. Sai huda huda sai mai an mun
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم.
To da ta gaya masa wannan magana, sai Annabi Sulaiman ya ce ma huda hudan, ya ce to mu yanzu damuwar mu, babban main problem namu, ruwa muke nema. Ina ne ruwa? Sai huda huda sai ta zana kafanta a wurin, ta ce ai nan ma akwai ruwa, akwai ruwa a ƙarƙashin ƙasa. Daga nan ne masu technology suka gano yadda ake saka abin da ake gwada ruwa. Saboda haka sai suka ce, sai ta ce musu nan akwai ruwa. Aljanu suka tone, aka sha ruwa, aka yi sallah. Bayan da aka yi sallah, Annabi Sulaimana abun ya dame shi, sai ya ɗauko wato letter headed, letter headed na Sulaimana ɗan Dauda. Sai ya ɗauko wato abun rubutu, ya yi rubutu, ga surar rubutun a cikin Alkur'ani. Sai ya rubuta, sai za ku ji maganan a can gaba. Da ya rubutu, ya rubuta, ya ce ni ne Sulaimana ɗan Dauda, kuma da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kaga ai ya san suna bautan gunki. Sai ya ce to wannan ni na ce kada ki yadda mu haɗu da ke sai in kin yadda za ki miƙa wuya ki musulunta, ki bar bautan gumaka. Ban yadda ba, kin bata, kina batar da mutane. Ban yadda mu yi ido huɗu da ke ba sai in za ki miƙa wuya ki musulunta. In ba haka ba, zan zo zan kama ki, kuma zan fitar da ke a cikin garin, kuma zan sa miki handcuff, kuma zan zama da ke kaskancacciya. Da kina da daraja, to zan zama da ke kaskancacciya. Haka zan miki. In mu sarakuna haka za mu yi mu mutanen da suka saba ma Allah. Sai ya faɗa haka. Da ya faɗa haka, sai ya rubuta wasiƙan, sai ya ba ma huda huda, sai ya ce huda huda, ka tafi da wannan wasiƙa. Idan ka je office ɗinta, to palace ɗinta an yi window ta inda rana ke fitowa window 300 ne, ta inda rana ke ɓuya window 300 ne, window 600 ne a palace ɗinta. Sai ce huda huda ya je office ɗinta, ya je ya jefa wannan wasiƙa. In ya jefa a wasiƙan, to gidan gwamnati baya rabuwa da bishiyoyi ai, ko ba gaba ne? Saboda hamada, kuma saboda gida baya cikakken gida sai kun saka shuka shuka. Ina fata an gane. Malaman tarihi suka ce poultry, shuka shukan nan yana sa idon mutum yana ƙarfi, idan idon mutum yana ganin abu green green. Ina fata an gane. Ku dinga dan shuka su fulawa, su wani abubuwa yana yi, kuma ƙasa yana sa ƙasa a hamada baya cinta, ana shuka bishiyoyi. Don haka shi yasa yanzu bishiyoyi da suke wajen filin Arfa ɗin nan, Arfa na Saudi Arabia, limis limis ɗin nan, daga Najeriya aka ɗauki bishiyoyin aka kai lokacin Sardauna. Za ku je ku ga bishiyoyin wanda suke galibi irin bishiyoyin ne a Najeriya. A can aka je aka shuka shi a filin Arfa, bishiyoyin suna nan. Saboda haka duk wanda ya shuka bishiya, in ji manzon Allah, ko wanda aka sha inuwa, ko wanda aka ci bishiya ƴaƴa, to lada za ka riƙa samu har sai dai bishiyan ya daina inuwa ko kuma ya daina aihuwa.
Saboda haka ku dinga shuka abun shukawa, ina fata an gane. Sai dai mutane da sharri, wai idan ka shuka kwakwa baka yin nisan kwana zaka mutu. Wa ya gaya musu? Oho, wai ba a shuka dabino, in ka shuka dabino da wuya kai tsawon rai zaka mutu, ba za ka ci dabino ba. Wa ya gaya muku haka? Ai ran mutum baya, in lokaci yayi ba wanda zai kashe shi, ina fata an gane. Shuka dabino abun ku, ba abun da ya dame ku. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ba mu labari, ka ajiye hannunka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari, yana cewa wato Annabi Sulaiman saboda kasaitan mulki da yayi wasiƙan nan ya ba mu huda huda, aka je aka jefa wasiƙan a office, sai ta zo ta gani. To ba mu faifayin a cikin Alƙur'ani.
اذهب بكتابي هذا فألقيه إليهم.
Wato ka tafi huda huda, ki tafi da wannan wasiƙa ki je ki jefa a cikin office ɗin Balkisa.
ثم تول عنهم.
Sa'an nan ki dan juya, ki dan tsaya akan wani bishiya kina kallon me zai faru.
فانظر ماذا يرجعون.
Fanzur ma za yarji'una, menene feedback in ta ga wasiƙan, me zai zama?
قالت.
Sai ta ce,
يا أيها الملأ.
Sai tsuntsun nan sai ya tashi huda huda, fal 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 fal, sai ya je office din, sai ya jefa ta window. Tana zuwa an buɗe office, masu cleaner sun gama cleaner, sun gama komai, wato wanda suke protocol an gama komai. Ta zo an buɗe office, tana shiga sai ta ga wasiƙa, kuma ta ga tambarin Annabi Sulaiman dan Dauda. Bata taba ganin wannan wasiƙa ba, bata taba ganin letter headed irin wannan ba. Ta ga kuma ga tambarin shi, shi ma sarki ne mai mulki kuma mai bin Allah kuma annabin Allah. Kai, sai hankalinta ya tashi. Tana ɗaukan wasiƙar nan sai ta ji shocking, ta ji jikinta, ta ji zuciyarta ya bata wani iri. Mai ta yi?
قالت.
Sai ta ce,
يا أيها الملأ.
Sai ta tara wato wanda suke mulki tare da ita, wato sai ta tara cabinet nata, sai ta ce ayyuhal mala'u.
إلي كتاب كريم.
An jefa mini wani littafi wato mai karamci.
إنه من سليمان.
Yace ta ce ga wato ga suran karanta littafin, wato ga abin da yake cikin wasiƙan, an rubuta innahu min Sulaimana.
وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Bata taba jin wannan kalma ba, innahu bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama a duniya mai rahama a lahira. Mai jin ƙai.
ألا تعلوا علي.
Kada ki zo ma kusa da ni ko ki matso ni.
وآتوني مسلمين.
Sai in za ki miƙa wuya kina mai miƙa wuya musulma.
قالت.
Sai ta ce,
يا أيها الملأ.
Ya ku waɗanda muke tafiyar da mulki tare da ku.
أفتوني في أمري.
Ku bani amsa akan wannan wasiƙa, wani shawara za ku bani?
ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Kun ga da na ga wannan wasiƙan ban zauna ni kaɗai na karanta ba, sanda na kawo in public, wato a tare da ku aka karanta wannan wasiƙa.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد.
Sai shugaban mai yaƙi na ƙasanta, shugaban kwamandan mai yaƙi na ƙasa, chief abun nan nata na ƙasanta, sai ya ce nanu uli quwa, wanda zai yi magana kenan yanzu, ta shiru ta bar shi zai yi magana. Nanu uli quwa, mu ma abota ƙarfi ne, wa uli basin shadid, kuma muna da sojoji wanda muka musu training na yaƙi.
والأمر إليك.
Wal amru ilayki Balqisu, yanzu ya rage gare ki, in kin ba mu izini za mu je mu kama Suleiman nan, mu buga mishi ankwa, mu ɗaure shi, mu kawo miki shi, ki ba mu izini.
فانظري ماذا تأمرين.
Yanzu al'amari ya rage gare ki Balkisa, ki ba mu amsa mu je mu kamo shi.
قالت.
Sai ta ce,
إن الملوك إذا دخلوا قرية.
Ta ce irin waɗannan sarakuna in suka shiga alƙariya, suna rusa garurukan, wato bi ta wato su rusa garurukan.
أفسدوها. وجعلوا أعزة أهلها أذلة.
Mutanen garin za su zama da su bayi kaskantattu, daman kuma su ne maɗaukaka, amma sai ta zama da su kaskantattu.
وكذلك يفعلون.
Haka irin waɗannan sarakuna suke aikatawa.
وإني مرسلة إليهم بهدية.
Sai ta ce huda huda tana ina? Tana kan bishiya. Huda huda tana ji kwakwaf. Huda huda, na gode miki. Amma a shari'ar musulunci haramun ne kina shigowa gidan mutane sai ki ji ana gulmanki sai ki laɓe. Haramun ne a addinin musulunci, kun gane ko? Haramun ne. Sai ki ce na ji su shegu suna gulmana, matsiyata, na ji duk abin da kuka faɗa na ji. Manzon Allah ya ce in ka laɓe ka ji ana gulma ka laɓe, to ranar lahira za a toshe kunninka da narkakken dalma. To waɗansu matan saboda tsaban kishi, idan an yi aure, idan ɗakin kusa kusa ne, to sai ta je ta laɓe ranar daren farko, amarya za an kawo kaza ana ci, to shi kuma ango yana lallashin mata, wallahi tallahi na aure ki, wannan kazan naki ne ke kadai, ga madara, ga Farm Fresh, ga Farm Fresh milk, ga zuma, ga ainihin cikin, ga ganda, ga ainihin wato karkataka, ga ainihin tukunya, ga ainihin balangu, ga tsire, ga kilishi, duk an baje mata. Amarya ana lallashinta.
An yi raka'a biyu, ya kama goshinta yana addu'a, sai tana cewa, "To ke kuma saboda gulma kin zo kin laɓe." Sai ita amarya ko ta ce,
To ai ni yanzu na shigo, ai na ga kana son yaya.
To zai ce, a haba da Allah ke. To kaga ta laɓe, ita kuma yaya ta zo jikin window tana jin gulma. Sai ya ce, a ba ke da Allah, wannan ai ta tsufa, ka bar ta, ki rabu da ita kawai. Wayyo, za ta ji kamar sanda aka buga mata, an ce wai ta tsufa, ko ba ka ba ne? To yanzu wai da ta laɓe nan, tana laɓe kunne a window, tana jin hiran ango da amarya, mijinta, idan kunama ya harbe ta, za ta yi ihu ne ko za ta yi shiru? Ku ba ni amsa. Za ta yi ihu ne ko za ta yi shiru? To ai ta yi ihu kuma za a gane tana laɓe a window. To ba mu gani a cikin Alkur'ani, bari mu je mu ji me ya faru.
وإني مرسلة إليهم بهدية.
Sai ya ce wato sai ta Balkisa sai ta ce, a'a, ba za a je a yaƙe shi ba, abin da yake ciki zan ba shi kyauta, zan aiko kyauta. Sai ta ɗauko gold da lubban zakara da waɗansu turare da waɗansu kayan alatu, gwalagwalai. Ta ce a samu samari da mata, samari kamar 500 su ɗauki dunkulen dunkulen, mulmulen mulmulen gold a kai ma Annabi Sulaimana. Idan don Allah yake ba zai karɓa ba, idan kuma yana kwaɗayi ne a duniya, kwaɗayin duniya yake yi, zai karɓi wannan kyautan. Huda huda tana ji, aka shirya mutane, aka ɗaɗɗaura musu gwalagwalai. Huda huda ta tashi pal pal pal, ta zo ta faɗi gaban Annabi Sulaimana. Ta ce, Sulaimana, albishir. Ya ce, goro. Ta ce, Sulaiman, Annabi Sulaiman, ana kawo maka kyauta, wai idan mai kwaɗayi ne kai za ka karɓi gold ɗin nan, idan ba kwaɗayi kake ba kuma za ka mayar. Sai ce, to ba damuwa. Sai Annabi Sulaiman kawai, dama akwai aljannu wanda suke Julius Berger, aljannu nashi na muku misali ne, ba wai Julius Berger ba ne sunan su. Saboda haka aljannu sai suka nutse, suka ya ce, ina aljannu suke? Suka ce, ya ce, suka ce ga mu nan. Ina aljannu masu nutsewa a cikin teku su ɗibo gwalagwalai? Don ko ka nutse teku ma, in ba kana da wannan ba technology, ba za ka iya samu gwalagwalai ba. Su aljannun su duk inda gold yake suna ganin shi kamar hanya ne. Aljannu ya ce aljannu maza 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 maza, ba dare ba rana, yana so a mishi express na gold, kwaltan gold kawai za a yi na mil 9, farsayi 9. Shine wato farsayi 9, za ka yi lissafi, 3 times 9, 27, mil 27. Aka shirya masa express gold za ka taka, shoulder gold, tsakiyar street light gold. A tsakiyar street light inda ake saka street light ɗin nan, sai aka saka namomin daji, aka saka waya, aljannu suka kewaye. Nan da nan aka saka street din, namomin daji irin zebra masu jiki masu kwalliya, aka yi ta kallo. A shoulder aka jawo ruwa, sai aka saka namomin ruwa, aka dabbobin ruwa aka saka wayoyi, aka tare tsakiyar, aka shimfiɗa gwalagwalai kawai. Sai ga mutanen nan suna zuwa da gold, suna zuwa da gannan gold, suna zuwa kawai. Sai suka fara gani su gold ma za su kawo, sai suka ga kwaltan gold suke takawa. Sai dan ake ce, to kar a ce fa mun balli gold ɗinsu. Sai ya ɗaya ce, a ai mu kai kawai, in mun kai wannan gold ɗin, in ya ce ma mun balla nashi, sai a zuwa nuna inda muka balla, mu mun kai kyauta ne. To yanzu zaka kai mu mutum kyauta da abin da ka taka ne fa kai zaka kai mishi kyauta. Kamar yanzu ki je ki ɗauko material mai kyau, ki je ki ce zaki kai ma wata 'yar uwanki, kina kai mata ki ce, to ga wannan material za a ɗinka. Kina zuwa zaki kai mata ta ɗinka, sai kika je kika samu tayi labule da material. Dole lalle ya canja. Dole in kin je ki ce, to ga wannan ma a sake yin labule, dole ne. Saboda haka to ga suna sun zo da kyauta, sun shigo wajen Annabi Sulaimana. Ba mu ga fayin.
وإني مرسلة إليهم بهدية.
Sai ta ce wato zan aika ma Annabi Sulaimana wato kyauta.
ناظرة بما يرجع المرسلون.
Menene feedback, wato menene labari zai dawo mini ga wanda ya kai sako kyautan nan?
فلما جاء سليمان.
Yayin da suka je wajen Annabi Sulaimana da wannan kyauta.
قال أتمدونني بمال.
Ya ce za ku kare ni da dukiya ne, za ku kawo wannan gold din, ba shi kuka taka kuka zo gidana ba?
وما آتاني الله خير مما آتاكم.
Abinda Ubangiji ya bani ya fi abinda kuka zo da shi.
بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Ku koma da wannan kyautan kuna farin ciki, ku koma da shi, ba na son wannan kyautan da kuka zo da shi kuna farin ciki.
ارجعي إليهم.
Ku koma da shi.
فلنأتينهم بجنود.
Ku gaya mata zan zo mata da waɗansu runduna.
لا قبل لهم بها.
Za ta iya faɗa da aljannu? To zan zo mata da waɗansu runduna da ba za ta iya tinkarar mu ta yi faɗa da mu ba.
ولنخرجنهم منها أذلة.
Kuma za mu fitar da ita a cikin wannan ƙasar Yamal ɗin nan, wato tana ƙasƙancacciya.
وهم صاغرون.
Za mu fitar da ita, wato tana nan kaskancacciya.
قال يا أيها الملأ.
Sai ta ce wato sai wato yanzu sai suka koma suka je suka ce mata, ke Balkisa, muka je gol ma muka riƙa takawa, ya dinga faɗa, muka tsorita, muka razana, amma ya ce baya son wannan kyautan, ya kore mu, mun dawo da shi. To amma yanzu yaya kika gani? To yanzu bari mu ji magana. Yanzu tana magana da 'yan sako sun dawo ba a karɓi kyauta ba. Me ya faru?
قال يا أيها الملأ.
Sai ta ce ya ayyuhal mala'u.
أيكم يأتيني بعرشها.
Wa okay, sai Annabi Suleiman ya ce to, sai ya gane cewa tunda an koma an ji an gaya mata, yanzu Annabi Suleiman ne yake magana. Sai Annabi Suleiman sai ya juya, sai kalli taron aljannu da mutane da tsuntsaye, sai ya ce huda huda ya bani labari Balkisa tana da gado. A cikin aljannun nan ko cikin taron mutanen nan, waye zai zo min da gadon da ake gadara, take gadara, take tunƙaho da shi? Wa zai zo min da gadon? Sai waye ya magana?
قبل أن يأتوني مسلمين.
Allah ya gaya min za ta zo ta musulunta, to kafin ta zo ta musulunta ina so a ɗauko gadon a kawo mini. Wa zai zo min da gadon?
قال عفريت من الجن.
Sai ifiritu daga cikin aljannu wato sai ya ce zan zo maka da gadon.
أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Zan zo maka da wannan gado, amma sai ka tashi ka shiga gida, kafin ka dawo zaka ga gadon.
وإني عليه لقوي أمين.
Ni Allah ya halicce ni wato ina da ƙarfi kuma mai aminci, zan zo da gadon da aminci. Sai Annabi Sulaiman ya ce yayi nisa, har sai na tashi daga palace na shiga gida sannan ka kawo gadon? Ni ba haka nake so ba. Ya kake so? Yace ina so a rufe ido, in na rufe ido na kawai in buɗe haka, in buɗe kawai sai ga gado a gabana. Aljani ya ce to wannan yafi ƙarfi na. Sai waye yayi?
قال الذي عنده علم من الكتاب.
Sai wanda aka bashi ilimin littafi, ana kiran shi Asifu bin Barkaya. Wasu kuma suka ce a'a, Sulaiman nafsahu, Annabi Sulaiman ne da karan kanshi yayi wannan addu'a. Wasu kuma suka ce a'a, mala'ika ne a wurin yayi amfani da ismul aza, ya ilahana ilaha wahidu kullu shay'in ituna bi arshiha. Sai kawai sai ga Annabi Sulaiman yana rufe ido yana buɗe ido, kawai sai ga gadon. Wasu kuma suka ce a'a, shi Sulaiman din ne da kanshi karan kanshi yayi wannan addu'an, domin mai mulki in ya zama wani soko soko bai iya yin komai ba, to wanda yake mulka duk za su rena shi, za su ce wannan ai bai iya komai ba ma, sai abin da aka masa. Ya kamata ka zama ka iya. Shi yasa malaman fuqahu in aka zo aka ce za a ɗauki limanci, in kuka zama duk wannan ya haddace Qur'ani, ya san hadisi ko, to sai a ce waye iya wani sana'a daban, sai a duba wanda ya iya wani sana'a shi ake zaɓa. Ina fata an gane, sai an samu wanda ya fi wani iyawa. To yanzu bari mu je faifayi, saura minti 3.
قال الذي عنده علم من الكتاب.
Mu karasa ne ko mu tsaya? To karasa alaram.
قال الذي عنده علم من الكتاب.
Wanda aka bashi ilimin littafi sai ya ce
أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Zan kawo maka wannan gadon, ka rufe ido, kafin ka buɗe ido zan kawo maka da gadon nan.
فلما رآه مستقرا عنده.
Lokacin da Annabi Suleiman ya rufe ido ya buɗe, sai ga gadon an aje masa a gaba.
قال هذا من فضل ربي.
Sai ya ce ma aljannu su canja ma gadon kama, kuma ya ce wannan falala ne daga Ubangiji.
ليبلوني أشكر أم أكفر.
Ubangiji ya bani falala daga gare shi, ya bani don ya jarrabe ni ne ko kuma zan butulcewa Allah.
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه.
Duk wanda ya gode wa Allah, ya gode ma kansa ne, in ji Allah.
ومن كفر فإن ربي غني
Duk wanda ya butulce, karim. Wanda Allah ya bashi ni'ima ya gode wa ni'iman, to lalle Allah mawadaci ne daga ni'ima. Saboda haka duk Allah ya baki lafiya zai jarrabe ki ne ga zaki gode wa ni'iman da Allah ya baki. Duk abin da Allah ya baka zai duba ya gani zaka yi ne ko ba zaka yi ba. Ƙarshe.
قال نكروا لها عرشها.
Wato sai ya ce ku canja ma wannan gadon kama.
ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Mu za mu duba mu gani. A canja ma gadon kama, za ta gane gadon ko kuma za ta zama ba ta gane wannan gadon ba.
فلما جاءت قيل هكذا عرشك.
Lokaci ya cika.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.